Wa qala al-maliku, sai mai martaba ya ce, "Ituni bihi, kai, a zo min da shi, ku je ku zo min da shi." Falamma ja'a rasul, yayin da dan aike ya zo cewa to mai martaba yana neman ka. Kala Annabi Yusuf alaihi salam zai ce, "Irji ila rabbika, koma wajen ubangidanka." Kaga kalmar rabbu dai Allah ne, to amma kaga tana cikin kalmomi mushtaraka wanda take ɗaukan ma'anoni daban-daban. Kaga anan tana nufin ubangida, ko ba wajen ubangidan naka. To wannan yare ne, issue ne na yare. Na ina wannan maganan ne saboda 'yan rudani waɗanda aka same su shekarun baya. Haka kawai wasu matasa 'yan zafin kai da ɗumin ƙirji suka bayyana cewa wai ba za a ce ubangiji ba. Wa an ce ubangiji kamar ana sifanta yi cewa ai uba ne yana da 'ya'ya, kamar ana sifanta Allah da uba ne, wal iyazu billah. To kaga irin wannan fassarar ko irin wannan hawan ƙawara a yare, yaren da ba naka ba, haka kawai ka zo rana a tsaka ka ce kuma wai kai ne zaka zama alkalin wannan yaren, kai zaka faɗi kalmar da ta halatta da wadda bata halatta ba a matsayinka na wanda kai ba yarenka ba ne. Wannan fa ya lalata mana al'amura da yawa. Haka aka dinga rigima da wa'annan 'yan jidali, 'yan ta'annuti, cewa ai kawai ai ba zai yi a faɗa ba, ba dama a faɗi. Ko ni nan ɗin nan akwai wani a masallaci ina fure huɗu ba shekarun baya, haka kawai ɗan harɓati mati ya zo ita da rigima, wai ina yawan cewa ubangiji, dan me za a ce ubangiji, ai kaza ka ai an ce wannan kalmar akwai haɗari a cikinta. To kun ga a ƙasar nan duk wanda yana cikin abin da ke wahala da mu, shi yasa aka ce law sakata man la ya'rif laqallal khilaf. Wanda bai sani ba da zai ja baki ya shiru ya bar waɗanda suka sani su yi magana, da rigingimu da yawa sun ƙare. Amma babban abin da ya mai da mu baya a ƙasar nan, kowa yana da ta cewa, kowa yana da ta cewa. Jahilin gabas da yamma haka kawai sai ya zo ya rungumo mas'alar da masu ilimi ne ya kamata su tattauna ta, sai ya zo ya kutsa cikinta, ya hargitsa ta, ya tada rigima. Kuma tun da awam da jahilai sun yi yawa, kuma kowa yana da damar magana, sai ya samu waɗanda zai ruɗe su, sai ya samu wanda zai ja su ce eh fa haka ne fa, sai su biye masa. Professors masana harshen Hausa da al'adun Hausa suka taru a ABU Zaria, aka saka wannan kalmar a turmin casa, a zo a yi baje kolin ilimi a kanta, meye asalinta, yaya take, meye ma'anarta. A ƙarshe abinda aka fita da shi na sakamako, kalma ce ta Hausa, kuma abinda take nunawa Allah. Haka Bahaushe yake amfani, ba ta da wata matsala. Ba wai tana nuna Allah uba bane da yake da 'ya'ya, wal iyazu billah. Ba mai hararo haka sai bagwari wanda shi baya jin Hausa, baya fahimtar Hausa. In ba haka ba kenan aka ce kace mutum dan kasuwa ne, sai ya tafi kotu ya yi sammacin ka, ya ce ka ce masa shi shege ne, kasuwa tana da miji ne, ka ce mai shi dan kasuwa ne, kenan kasuwa ce ta haife shi. Shirme ne. Ina jin kun fahimta. Kuma mutum ya ji an ce ƙwaryar goro, ya ce ya bai ga ƙwarya ba, ai wallahi bai yadda ba. An ce ƙwarya kuma shi ya ga bai ga ƙwaryar ba. Ai Hausa ce. Me ake nufi in yace ƙwarya ta goro, in yace ƙwarya ta zuma? Menene ma'anar kalmar ƙwarya? Wani zubi ne sananne, wani adadi ne sananne. To duk irin waɗannan rigingimu sun ja mana matsaloli da yawa fa. Su ba wannan abin sai suka zo suka gina wani abu daban a kansa. A kaga yanzu tun da ya ce in ka ce ubangiji kamar kana sifanta Allah cewa uba ne yana da 'ya'ya, wani ai ka kafirci ne. Me zai biyo baya? Zai kafirta ka kenan. Yace to kai tun da ka faɗi haka kai arne ne, kai kafiri ne. To daga nan kuma fa sai magana to jininka ya halatta. Dan shine dama abin da yake biyo da ka kafirta mutum, abin da zai biyo baya kuma sai halatta jininsa, sai neman ya za ka yi ka kawar da shi. Wannan tun da mabarnaci ne, kullun yana zagin Allah, yana cewa Allah uba ne, ya za a samu a kawar da shi? Ya kamata a yanka shi, ya kamata a ƙona shi. Wannan duk shi ya lalata mana al'amura wallahi. Asali wani abu ne wanda wani zindiƙin jahili Wanda bai san komai ba, bai kai ya zo ya ɗauko matsala ta ilimi wanda ta shafi al'umma, ta shafi addininsu ya tattauna ta ba, sai ya zo ya allan baɗake, ya yi ƙabe-ƙabe, ya yi male-male, ya shiga cikin abin, ya nuna cewa shi zai gaya wa mutane ga yadda za a yi. Daga ƙarshe ya zo ya gina wani hukunci na addini da zai halatta jinin mutane. Wani cikin babbar masifar da ta same mu. To Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana ɗauki.